بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب، أودعه من البدائع العجب العجاب، وصانه من شين اللحن وطروء المحو وكل ما يستراب، وجعله حاليا بالأحرف السبعة وكمال الشرعة وفصل الخطاب، وجعله آيته الباقية على امتداد الأحقاب، مصداقا لقوله المجيد: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق، أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. وصلاة ربي وسلامه على من تلقى الوحي من ربه قرآنا، فتنزل بين يديه هدى ونورا وفرقانا، فجاءنا سامقا بنيانا حتى استوى على سوقه، وسعدت الدنيا بأنوار شروقه. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya raya mu zuwa wannan yammaci mai albarka, yammacin Asabar 12 ga watan Ramadana, hijiran manzan rahama sallallahu alaihi wasallam daga garin Maka zuwa Madina na da shekara 1442, wanda ya daidai da 24 ga watan Afrilu shekara ta 2021. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara haɗa mu a wannan majalisi mai albarka, majalisin da muke karanta littafin Allah subhanahu wa ta'ala wanda Allah ya saukar da shi domin ya zama haske maganin duhu, fitilla wacce za ta haskaka mana hanyarmu ta zuwa birnin yardar Allah da rahamarsa. Littafin da duk wanda ya riko da shi babu shi babu taɓewa, babu shi babu asara, babu shi babu nadama. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya haskaka zukatanmu da hasken wannan littafi mai albarka, ya ba mu ikon amfanuwa da abubuwan da muke ilmanta da su daga wannan littafi, mu ciro su daga duniyar karatu da fahimta zuwa duniyar aiki. Allahumma amin. Bayan haka ga tambayoyi a taƙaice. Mai tambaya na farko yake cewa assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Allah ya ƙara malam albarka da mu gaba ɗaya. Malam, tambaya ta ita ce, akwai wata 'yar uwata tana da shekaru 15 zuwa 16 amma bata ga jinin haila ba. Yaya matsayin azuminta? Shin za ta cika 30 gaba ɗaya ko kuwa? To in 29 aka yi fa, sai ka ce za ta yi azumi duka ko inda ba lallai a yi 30 ɗin ba. A taƙaice, idan mace ko yarinya ta kai shekara 15, to shikenan, ko da ba ta ga jinin al'ada ba, ta zama baliga, hukunce-hukunce na addini ya hau kanta. Kamar yadda malamai suke ambatar cewa alamomin balaga ga ya mace daga ciki akwai ganin jinin al'ada, ko kuma kaiwa shekara 15 har ga namijin ma, ko kuma fitowar gashi mai ƙarfi a mara. Wannan duka alama ce daga cikin alamun balaga, ko kuma yin mafarki. To duk sanda aka samu wannan, misali a yanda ya ambata a nan, yar uwarshi ta kai 15, 16, to ta shiga cikin sahun wanda nauyin shari'a ya hau kansu, ko da kuwa bata fara ganin jini ba. Allah ya samu dace. Wannan ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Malam, muna tambaya game da yi wa yara addu'a. Shin mutum zai iya dogewa da karanta rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar, sannan ya hararo abin da yake nufi a zuciyarsa? Wannan shortcut yake nema. Muna son ƙarin bayani. Allah ya yi wa Dakta albarka. Ka san akwai shortcut har ta addu'a ko? So yana cewa in aka ce rabbana atina fid dunya hasana, ai duk wani alkhairin duniya da lahira ya shiga ciki.
So yana faɗa, yana hararo duki, yana hararo ‘ya'ya, yana hararo kasuwansa, yana hararo duk wani alkhairi. Di ya tattaro su ya ce, ya Allah, duk su nike nufi a ƙarƙashin rabbana atina fid dunya hasan. Wannan shine daidai, ko kuwa fayyace zance da kawo addu'a in details, ma'ana buƙata bayan buƙata, shine abin da ya fi? To wannan zai iya kasancewa yana da alaƙa da yanayi. Duk lokacin da kake da bukatu da yawa, kuma damar da ka samu na addu'a, damar da ka samu ta addu'a takaitacciya ce, kila addu'a ɗaya za ka yi misali, ba laifi ba ne in ka yi da surar da ka ambata. Amma asali a addu'a shine duk wata buƙatar da kake da ita ka ambace ta. Me dalili, me hikima, me sirri cikin ambatan duk wata buƙatar ka? Akwai nuna tsananin buƙatar ka ga Allah subhanahu wataala. Na biyu, akwai nuna wannan buƙatar tana da muhimmanci a wajenka, shi yasa ka ambace ta. Na uku, yana nuna ba ka ƙosa kai addu'a ka tashi ba ne a gaban Allah, kana jin daɗin ganawar. Duk wanda ya dinga jan zance yana nuna zancen yayi daɗi. To ganawa kake da mahaliccinka, bai kamata ka yi a gurguje kai gaba ba. Bayan haka, annabawan Allah subhanahu wata'ala sun ba mu kyakkyawan darasi yadda ake roƙon Allah subhanahu wata'ala. Mu kalli misalin Annabi Ibrahim. Wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha albalada aminan wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Duka wannan duk cikin addu'a ne. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء ربي اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. Ai ala gafarta malam, ko baka jin larabci ka san an buga addu'a na, ko ba haka ba? Ka san an yi addu'a mai gardi, mai ma'ana, addu'a da ta fito daga zuci, addu'ar da take ganin girman wanda ake roƙo, addu'ar da mai yin ta zuciyarsa ta cika da sakankancewa da kyakkyawar miƙa wuya ga Allah subhanahu wataala. Ko rabbana rabbana rabbanan da kaji ana ta maimaitawa, ai kai ka san an yi addu'a. To bayan haka akwai wasu sirrori da yawa a cikin addu'an nan ta Annabi Ibrahim. Sai dai matsalar ba shine topic ɗin karatunmu ba, ballantana mu abin nan, amma akwai karatuttuka masu tsada, ladabin addu'a da yadda ake zubewa a gaban Allah, da lafuzan da ake amfani da su, da yadda ake sassaƙala wasu yabo a cikin addu'a. In an fara kaza sai a koma a yabo, sai a ci gaba, duk an ambata a cikin wannan addu'a. Kuma yadda Allah subhanahu wataala ya nakalto ta yana nuna Allah ya yarda da wannan lafuzza na Annabi Ibrahim. Amma saƙo a nan abin nufi shine Annabi Ibrahim ai asalin addu'arsa ita ce rabbi inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitikal Muharram. Da ya kai matarsa garin Maka cewa to ya Allah, ga ta nan na bata amana gare ka. To amma sai ya dinga ambatan addu'o'i daban-daban. Ba ma wannan kariyarsu, a ba su kariya ba ita ce farkon bukatarsa ba. Wa junubni wa banayya an na'budal asnam, tauhidi tukuna. Rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas faman tabi'ani fa innahu minni. Har yanzu tauhidi, aqida, addini shine farko. Amma ya ambaci ij'al hadhal balada aminan saboda aminci da zaman lafiya shi yakan ba da gudunmawa ta musamman wajen mutane su samu natsuwar bauta ma Allah. To daga nan shine ya dinga saito abubuwa har ya zo abin da ya shafi rayuwa, warzuquhum min ath-thamarati la'allahum yashkurun. Ashe addini da addu'a da tauhidi suna gaba da duk wata addu'ar da zaka yi wacce ta shafi duniya ko kuma ta shafi arziki na tsaba ko kuma abin da mutum yake nema.
To muka duba za mu ga Annabi Ibrahim ya fayyace, bai ce kawai rabbana atina ya ci gaba ba. Kuma duka waɗannan addu'o'in da Annabi Ibrahim ya yi, ai duk suna cikin hasanatan fi duniya wa fil akhirah. To amma sai ya fayyace zance. Saboda haka mu iya addu'a, ka riƙa baje kolin bukatunka a gaban Allah, ka zube su har ka kasance kana kosawa lokacin addu'a yayi, saboda kana jin kana fita daga wannan duniyar saboda ganawa kake da Allah. Haka ake so. Kuma lokacin da kake yi, ka yi da kyautata zato ga Allah, da cikakkiyar miƙa wuya ga Allah, da cikakkiyar yaƙini cewa Allah mulkinsa bai da farko bai da ƙarshe, ya abin da kake nema a wajensa bai kai ya kawo ba. Ba laifi ba ne ma in ka haɗa, ya Allah, abin nan da nake roƙo bai kai fiffiken sauro a wajenka ba, ya Allah. Haka dai yana nuna, ya Allah, in ba a yi mun ba a nan, ina zan je a yi mun? Sai ka ɗan fashe da kuka, sai taimaka. Ƙwarai, addu'a da busasshen ido haka nan ba akwai ɗan damuwa, a ɗan kuka yana taimakawa. Kai magiya, yawa, haka ake addu'a. Allah ya sa mu dace. Mu tuno da manzo Allah sallama a Hajjatul Wada, lokacin a filin Arafa, yanda ya dinga addu'a har sai da abin nan mayafinsa yana faɗi saboda magiya da naci da nuna tsananin buƙata. To wai me annabi sassan yake nema wanda ba a yi masa ba, ba a yi masa bishara ba tun a duniya cewa ba matsala, amma yake irin wannan addu'a? To kai kuma ga bukatunka nan bandir bandir, kwantena kwantena, tirela tirela suna nan. Kana riƙe da fam ba a sallame ka ba, kana jira a zo kanka misali a babin biyan buƙata, sai kuma ka riƙa addu'a ɗan minti ɗaya ka sauke. To yaushe ka gama fadanci, yaushe ka gama kwarzanta Allah da martaba shi da lafizza na yabo, har ka saito kuma bukatunka? Saboda haka a taƙaice, fayyace zance addu'a yana da kyau, amma ba tare da wuce gona da iri ba shi ma. Allah ya samu dace. Na sai mu ci gaba da karatunmu Suratul Nur. Mun tsaya aya ta nawa? 20 da 22. Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا يأت لأولي الفضل ولا يأت لأولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا، ألا تحبون أن يغفر الله لكم، والله غفور رحيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala ya tali ulul fadli minkum, kada waɗanda suke da martaba da matsayi na zuci da kyawawan ɗabi'u, waɗanda suka siffanta da karamci, to ba daidai ba ne su yi rantsuwa mai kauri, rantsuwar da take nuna sun ɗauki wani mataki na hana miƙa abin da Allah ya azurta su da shi na arziki zuwa ga waɗanda suke miskinai, muhajirai, waɗanda suke da tsananin buƙata. Kamar yadda muka yi bayani, wannan ayar ta sauka ne akan a matakin da Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya ɗauka akan Mistah bin Uthatha lokacin da ya ga cewa yana daga cikin waɗanda suka dinga murza ko suka dinga maimaita ko dai suka ambaci mummunan magana akan Aisha bisa nakaltowa daga su Abdullahi bin Ubay bin Salul. Wannan yasa Abubakar ya ce to ba zai ƙara ciyar da shi ba. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan ayar yana jan hankalin Abubakar zuwa abin da yake alkhairi ne. Mun yi bayani akan ɓangarori masu muhimmanci a ƙarƙashin wannan ayar waɗanda suke nuna martabar Abubakar, matsayinsa, Matsayi na ɗabi'a, matsayi na zuci, matsayi na dattako, matsayi na karamci, matsayi na mutunci, duka Allah subhanahu wata'ala ya ambace su ana. Sannan bugu da ƙari, ai wani ya yi ba daidai ba, a nuna mai ga abin da ya fi, alama ce ana son shi, ko ba haka ba? Wannan ita ce fa'idar farko ma. Abubakar ya yi abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna masa cewa ba shi ne ya kamata ba. To wannan bayanin da Allah ya ma Abubakar da sauran masu sauraro alamu ne da ke nuna, ba ya wuce alama, tabbas ne, ba da tabbaci ne, tabbas ne zuwa ga Abubakar cewa ana ƙaunarsa, shi yasa ba za a bar shi ma ya yi abin da ba daidai ba. Allah ya ce wal ya'fu wal yasfahu, su yi afuwa, su manta da abin da aka yi musu, su kau da kai. Wanda wannan shine mataki mafi ƙololuwa na afuwa. Ka yi afuwa, ka yafe, sai ka kau da kai. To na uku, abin da yake nuna ka kau da kai, a ci gaba da abin da aka saba. Wani zai yi afuwa amma zai ce ba zai manta ba. To wannan bai kai matakin afuwa ba. Eh, na yafe maka amma wallahi ba zan taɓa mantawa ba. Ai akwai matsala. Da kun haɗu ƙila ranan kanshi na ciwo, ka garan shi a ɓace, sai ka ɗauka ya tuno da abin da kai mai ne, saboda ya ce ba zai manta ba. Shi yasa wannan lafazin bai da kyau. Mu daina cewa wallahi na yafe maka amma ba zan taɓa mantawa ba. A haka in ka yafe kawai ka yafe dan Allah, amma ba zan manta ba, ko kuma an riga an zana baƙin cikin wannan abun akan faifan zuciya misali, duka ba buƙatar wannan. Ka yi afuwa, ka yi afuwa. To a taƙaice matakin farko yin afuwa. Na biyu shine kau da kai akan abin da mutum ya yi maka. Na uku shine duk wani alkhairin da bawan Allah nan ya saba samu daga wajenka, to a ci gaba har da ƙari, shi zai sa ya gane cewa tabbas ka yi masa afuwar. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra wal kadhimina al ghayz wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Wal kadhimina al ghayz, wannan lafazin yana nuna ashe fushi ambaliya yake yi, yana ƙoƙarin tasowa daga tekun zuciyarka. To kai kuma sai ka zama jarumi, ka zama namiji fa, sai ka danne shi. Shine kazmul ghayz, da ƙarfi da yaji. In ka kalli kafin min hurufi shidda, za'un ma haka, da min hurufi tafkhim, ashe da ƙarfi za ka yi da jajircewa sannan ka iya danne a fushinka. Sannan wal'afina anin nas, yin afuwa. Sai Allah ya ce wallahu yuhibbul muhsinin. Akwai wani matakin da yafi wannan. Ai danne fushi ai ihsani ne, yin afuwa ihsani ne. To amma me yasa Allah ya ce wallahu yuhibbul muhsinin? Ana nufin su muhsinai, su masu kyautatawa, su waɗanda suke wani matsayi na musamman na imani da kusanci da Allah subhanahu wataala, to suna yin wani abu bayan yin afuwa, bayan danna fushi, shine suna mantawa da abin da aka yi musu har ma su riƙa kyautata ma wanda ya munana musu. Mun fahimta? Wanda wannan shi ma wannan ma'anar ita ma Allah ya ambace ta a faɗin sa khudil afwa wa'mur bil urf wa a'rid 'anil jahilin. To Allah ya ce wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Ku ne ɗin nan fa masu son gafarar Allah, masu son rahamarsa. To tunda haka zuciyarku ta siffanta da shi, to kuma ku yi ma na ƙasa da ku irin wannan alkhairin, sai ku samu aljaza'u min jinsil amal. Sai Allah ya saka muku da irin aikin da kuka yi ma mutane. Kun yi musu afuwa, kun kau da kai, kuma sai Allah ya muku afuwa akan kurakuranku. Ku kuma mutane ne, kuna da irin waɗannan kurakuran. Wanda bayan jin wannan ayar, kamar yadda muka ambata, Abubakar radiyallahu anhu ya ce uhibbu an yaghfira Allahu li, ina fatan Allah ya mun gafara. Mistah ya zo ya ci gaba da cin arziki. Lafazin wala ya tali lafazi ne da yake fa'idantar da rantsuwa.
Wannan shine lafazin da malaman ƙira'ar ƙur'ani mafi yawansu, jumhurinsu suke karanta wala ya'tali. Wasu daga cikin malaman ƙur'ani suna karantawa wala ya ta'alla ulul fadli. Wanda yake karanta wannan Abu Ja'far ne shi kaɗai. Wani lokaci bari mu ɗan fa'idanta kafin mu ci gaba. So da yawa kila masu sauraro su riƙa jin ana maganan ƙira'ar wane, ƙira'ar wane, musamman in malamai suna darussan tafsiri, sai ka ji an ce an karanta da kaza, an karanta da kaza. To kila mutum ya ɗan samu damuwa, su waye suka karanta nan bayan ƙur'anin nan duk daga Allah yake? To ɗan fashin baki a nan shine, duk sanda ka ji an ce an karanta da kaza ko an karanta da kaza, ƙira'o'i ne ingantattu, tabbatattu, sahihai, waɗanda aka naƙalto su daga lafazin manzon Allah sallallahu na yadda ya karanta ko ya koyar ko ya ba da dama a karanta lafazin ƙur'ani. Waɗanda za ka ji an ce wane daga cikin malamai ya karanta da kaza, wane ya karanta da kaza, misali Nafi ko Abu Amr ko Ibn Kathir, an danganta karantawan ne zuwa gare su saboda sun shahara da naƙalto wannan yanayin na karatu zuwa ga al'umma. Mun fahimta? Ba wai asali ƙira'ar tasu bace ko su suka ƙirƙiro ta ba, a'a, an naƙalto daga manzan Allah sallallahu, sahabbai sun naƙalto, tabi'ai sun naƙalto. To a zamanin tabi'ai ko waɗanda suka zo bayan tabi'ai, sai aka samu wasu jajirtattu, zaratan makaranta masu himma. Kowa sai ya fuskanci wani yanayi, wata siffa da ake karanta ƙur'ani, sai ya tsaya ya gwanance a wannan yanayin. To sai ya shahara da karanta waɗannan lafuzzan da wannan siffar ko da wannan sigar, sai aka danganta karatun zuwa gare shi, sai a ce ƙira'ar Ibnu Abba, ƙira'ar Ibnu Kathir, ƙira'ar Abu Amr misali. Su kuma waɗanda suka shahara ɗin su 10 ne. Akwai wanda za ka jana cewa makaranta guda bakwai su suka fi shahara, alƙurra as-sab'a ko su ne Nafi', Abu Amr, Ibn Kathir, Ibn Amir, sai Asim, sai Hamza, sai Kisa'i, su bakwai kenan. Sai na takwas da na tara da na 10 shine akwai Yaqub al-Hadrami, sai kuma Khalaf al-Bazzar, sai kuma Abu Ja'far, wanda shine ya karanta wannan lafazin da wala ya ta'alla ulul fadli minkum. Shine Imam Shatibi yake cewa akan su: jazallahu bil khairati anna a'immatan lana naqalul qur'ana azban wa salsala, faminhum budurun sab'atun qad tawassaqat sama'a al-ula wal adli zuhran wa kummala, laha shuhubun anha istanarat fanawwarat samaa sawad ad-duja hatta tadawwa'a wanjala, تخيرهم نقادهم كل بارع وليس على قرانه متأكلا، فأما الكريم السر في الطيب نافع فذاك الذي اختار المدينة منزلا، وقالون عيسى ثم عثمان ورشهم بصحبته المجد الرفيع تأثلا، ومكة عبد الله فيها مقامه هو ابن كثير كافر القوم معتلى، روى أحمد البزي له ومحمد على سند وهو الملقب قنبلة. Har dai inda ya ce wabil kufati al-gharra'i minhum thalathatun adha'u faqad da'at shadan wa qaranfula, har ya ƙara dai bayani da ambatan sunayen waɗannan makaranta masu daraja. Saboda haka a taƙaice, duk sanda ka ji ana magana akan makaranta ko wane ya karanta da kaza, to ka gane dalili ko sirrin da yasa aka danganta wannan karatun zuwa gare su. Shine malamai suke ce ma wannan dangantawar nisbatu ishtiharin, nisbatu ishtiharin la nisbata ikhtira'in. Dangantawa ne na shahara da karatun, ba wai dan su suka kirkiro ba. Lafazin ya ta'alla ko ya tale daga alwa ko ulwa ko ilwa, sai aka mai da shi Iliya daga baya. Duka yana fa'idantar da rantsuwa, amma rantsuwa ta musamman, Rantsuwa jajirtacciyar rantsuwa wacce da gaske aka yi ta. Na'am, sai Allah ya ce mene?
إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم.
Kafin mu fassara wannan ayar, daga cikin fa'idojin da za mu samu a ayar da ta gabata ta walaya ta ulul fadli minkum wasa'a, fa'ida babba mai muhimmanci gare mu gaba ɗaya. Ashe kai ɗin nan, ko ni ko ke ko su ko ma waye, wani na ƙasa da kai zai iya munana maka, zai iya maka ba daidai ba. Za a iya haɗa baki da shi a yi maka abin da, ko kuma ya yi murna akan wata damuwa da ta same ka. To duk sanda ka tashi ɗaukan mataki a kan shi, ka tuno da As-Siddiq radiyallahu anhu, da Allah ya ja hankalinsa cewa kar ka yanke masa arziki, kar ka yanke masa alkhairin da yake samu a wajenka. Ya yi laifi, laifin shi daban, kai kuma asali kana ciyar da shi, kana kyautata masa ne don neman yardar Allah. Saboda haka babu alaƙa tsakanin wane yana kyautata min, to ni ma bari in kyautata masa. Asali kyautatawar ba ta da alaƙa da kyautatawar wanda kake mawa, saboda dama ba din kyautatawar shi kake yi ba, ba dan yabawarsa ba, ba din godiyarsa kake ba. Saboda haka zaka ci gaba. Saboda haka mu koyi wannan darasin mai tsada daga rayuwar Abubakar radiyallahu anhu, wanda shi ma ya samo darasin daga jagora farin jaka da haske ga al'umma, manzan rahama sallallahu alaihi wasallam. Na'am, Allah ya ce innal ladhina yarmuna al-muhsanati al-mu'minati al-ghafilat, waɗanda suke zargi, suke tuhuma, suke ma bayin Allah muminai mata tsarkaka, mutanen kirki, amma su yi musu ƙazafi da cewa sun yi alfasha, sun yi mummunan aiki. Waɗannan matan sun siffanta da siffofi guda uku. Na farko, al-mu'min al-muhsanat, kamammu ne, sun kama kansu, sun kama kansu daga yin abin da Allah bai so, sun kiyaye zukatansu daga fadawa shingen da Allah bai so a shiga. Kaga sun sai ma kansu mutunci ta wannan ɓangaren. Sannan mu'minat, masu imani ne, sun yi imani da Allah subhanahu wataala. Abin da ke tabbatar da cewa sun yi imani da Allah, duk abin da Allah yake so shi suke yi, duk abin da Allah bai so ba su yadda su yi ba. Sannan siffarsu ta uku, al-ghafilat, barrantattu, waɗanda saboda tsananin barrantansu da abin da ake tuhumansu, lokacin da ake tuhumansu ma ba su san ana tuhumansu ba, kamar da yadda ya faru da Aisha. To duk sanda mutum ko mace ta siffanta da waɗannan siffar, sai aka samu wani ɗan bana bakwai mai gigiwa ya zo ya taɓa mutuncinta ko ya taɓa mutuncinsa, to hukuncinsa a wajen Allah da lafazin Ƙur'ani, lafazin da babu shakka a ciki, babu kokonto, shine lu'inu fi duniya wal akhirah. Allah ya tsine musu, in ji Allah. Allah bai ce zai tsine musu, a an riga an tsine musu. Turidu min rahmatillah, an fatattake su daga rahamar Allah, an kora su, babu su ba rahamar Allah, duniya da lahira. Ashe akwai wata kala da wani nau'i na rahama da ake samu a duniya, to su ba za su same ta ba. Sannan idan an koma ga Allah, akwai babbar rahama da jin kai da tausayi wanda Allah yake lulluɓe bayansa na ƙwarai da ita, to su ba za su samu wannan rahamar ba. Me ya ƙari akan wannan hukubar? Walahum azabun azim, sannan kuma suna da azaba mai raɗaɗi, azaba mai kauri, azaba ta musamman. Me yasa Allah subhanahu wata'ala a nan ya yi amfani da lafazin lu'inu, an tsine musu? Tsinuwa kuma ita ce kora mutum ko nesanta shi daga rahama. Dalili, wallahu alam, shine wanda ya ma wata ƙazafi, wanda ya ci mutuncin wata, wanda ya mata ƙage, ya ƙala mata abin da bata ji ba bata gani ba, ai yana zubar da mutuncinta ne, yana sa kuma mutane su nesance ta, su ƙaurace mata ne, mutuncinta ya zube. To.
To kamar yadda ya yi amfani da lafazin da zai sa mutane su kyamace ta, su nesance ta, to shi ma sai aka yi masa aljaza'u min jinsil amal, sai aka nesantar da shi daga rahmar Allah. Shi yasa bawan Allah, ka yi ƙoƙari duk yadda za a yi, kar ka bari bakinka ko harshenka ya motsi akan mutuncin wani ko mutuncin wata baiwar Allah ta hanyar ƙazafi ko sa shakku akan mutuncinta, ko kuma ka ce ai dama kaza kaza, irin dai yadda ake murza lafuzza na ɓatanci ga wata ba bata ji ba bata gani ba. Babu mamaki kawai saboda wata shiga da ta yi, shigar da ba mai kyau ba, shiganta daban, kuma kai mata baya shigarta da ta yi mara kyau ba ta baka damar kai mata kazafi. Mu fahimci wannan, muna kuskure. In ka ga wata ta yi shiga mara kyau, to shigan da ta yi mara kyau daban, sannan kuma kai ai mata kazafi na mummunan aiki daban. Din ta yi mummunar shiga sai wani ya ce ai ta yi kaza ko irin wannan ce take kaza, to sai an masa bulala, kazafi ne. In ya so an gama a zo a yi hukuncin ita kuma akan shigar da ta yi, wannan wani abu ne daban. Amma dai kai wa bisa wace hujja, bisa wani dalili ne kawai saboda shiga sai ka ce ai tsinanniya ce, ai kaza, ai kaza, ai su ne masu kaza. Ina fata mun gani. To amma ita kanta kuma a matakin farko macen sai ta yi ƙoƙarin ta kauce ma mawadi'u at-tuhma, ta kauce ma duk abin da zai sa a zarge ta. Wannan kuma kare mutunci ne. Shi yasa Allah ya amfani da innal ladina yarmuna al-muhsanat, al-muhsanat kaman wanda suke kamewa. To bayan da za a yi mace a siffanta ta da kamewa sai ta yi shigar mutunci, kuma sai ta yi shigan arziki, sai ta yi shiga a matsayinta na ya, ba shigan bayi ba. Din shiga da bayyana tsaraici shigan bayi ne. Ya mai mutunci ita lulluɓe jikinta take yi. Shi yasa duk sanda mace take bayyana wani ɓangare na jikinta, to ta gane cewa in a da ne to irinsu su aka fi saurin kamawa a matsayin bayi, saboda alama ce na cewa baiwa ce. Me ke tabbatar da haka? Abin da ke tabbatar da haka, da yake tabbatar da wannan shine ita ya ai akwai mai ita, to mai ita kuma ba zai bari ta fito a yashi haka ba. To ta fito da bayyana tsaraici yana nuna babu mai ita kenan, ba ta da kima, saboda haka kowa ya janye ta kawai ya je mai da ita baiwa. Ko kuma ma sai a ɗauka baiwar wani bawan Allah ne ta arce daga wajensa, shi yasa ta fito a haka. Amma ya fa mai mutunci ita ce wacce ta san mutuncin kanta, ta san mutuncin gidansu, ta san mutuncin addininta, ta san abin da Allah ya umarce ta da shi, saboda haka za ta kula, ta kame, ta yi shiga na arziki na mutanen kirki. So a taƙaice, kada mu yi amfani da shigar wasu mara kyau mu tsine musu ko kuma mu nuna cewa ai suna aikin alfasha ba tare da hujja ba. Su kuma masu shigan mara kyau, to tun farko su kauce ma wajen shubha, su kauce ma yin abin da bai da kyau, su kauce ma abin da Allah ya hana. Wannan shine abin da ya kamata. Innal ladhina yarmuna al-muhsanati al-mu'minat. Na'am. Innal ladhina yarmuna al-muhsanati al-ghafilati al-mu'minati lu'inu fi ad-dunya wal akhirah wa a'adda wa lahum 'adhabun 'azim. Sai Allah ya ce mene? Yawma tashhadu alaihim. Na'am.
يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون. يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق ويعلمون أن الله هو الحق المبين.
Jazakallahu khairan. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa lahum azabun azimun yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim. Su masu wannan mummunan aiki na ƙazafi, na ƙalama bayin Allah wanda ba su ji ba ba su gani ba, mata ne ko maza, amma an yi amfani da lafazin mata kamar yadda muka yi bayani a baya, saboda asalin dalilin saukar da ayar yana da alaƙa da mace mai daraja Aisha radiyallahu anha ne. Saboda haka hikima tana hukunta lafazin ya fito da lafazin mata.
Mun fahimta? Sai Allah ya ce suna da wata azaba ta musamman. Yaushe? Yawma tashhadu alaihim alsinatuhum. Yawma huna mansub ala dharfiyya, amma sa nasaba akan lokaci ko yanayin da wani abu zai faru. Yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim. Azaban nan mai raɗaɗi ta musamman za su ci karo da ita ne ranar da harsunansu za su yi fashin baki, za su yi bayani abin da suka saba yin kale ko suka ƙazafi da shi ga bayan Allah na ƙwarai. Ma'ana harsunansu a ranar za su yi bayani. Tashhadu alaihim alsinatuhum wa aidihim, haka nan hannuwansu ma za su yi shaida. A ƙila posting mutum ya yi, a ƙila ya yi liking ne, kaga da hannu ya yi aiki. An ci mutuncin wane, an mai ƙazafi, ai wane da kake ganin shi yana kaza misali, sai wani ya yi posting. Shi wanda ya yi posting ɗin na farko laifin shi daban, wanda ya yi liking shi ma yana cikin waɗanda suka shiga sahun wannan laifi, saboda a ranar tashi alkiyama sai hannunsa ya yi bayanin wannan like ɗin da ya danna. Ƙwarai da gaske. Tashhadu alaihim alsinatuhum wa aidihim, sannan wa arjuluhum, da ƙafafuwansu, bima kanu ya'malun. Ƙafafuwansu za su yi shaida. Ta yaya ƙafa za ta yi shaida? Ƙila ƙafar ta taka ko an yi amfani da ita wajen aka je inda aka ƙulla makirci, aka ƙulla kutungwilar ƙazafi. To wannan takawar da aka yi ranar tashi alkiyama, ƙafa sai ta yi bayanin cewa ta je waje kaza ga abin da ya faru. Bima kanu ya'malun, duk za su yi bayani akan abin da suka kasance suna aikatawa. Allah ya ce yawma idhin yuwaffihimullahu dinahumul haqq. Ranar kiyama, rana ta gaskiya, ranar gaskiya ita ce ranar da Allah subhanahu wa ta'ala zai cika mudin hisabi ga kowa. Kowa za a yi masa hisabi cikakke ba tare da tauye mudu ko da na ƙwayar zarra ba. Wa in kana mithqala habbatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibi. Allah ya ce da ɗayan ku zai kasance ya aikata wani aiki daidai da ƙwayar zarra, ko da harara ne mutum ya yi, ko da tari ne da wata manufa, ko da tsikari ne da wata manufa, a taina biha, za ka gan shi ranar tashar kiyama. Allah ya ce an riga ma an zo da shi, yana jiran kai. Shi aikin ya riga ya riga kama zuwa kiyamar. Aikin yana gaba, kai ne yanzu ake jira, aikin ne zai maka barka da zuwa in ka koma ga Allah. Allah ya ce wa kafa bina hasibin, kai mu fa mun iya hisabi, madalla da mu masu iya hisabi, in ji Allah. To din ka fahimci ya ake hisabin shine sai Allah ya maka wannan bayanin. Yawma tashhadu alaihim alsinatuhum. Daga cikin yadda za a gudanar da hisabin shine Allah zai ba harshe umarni cewa ka ama yadda duk abin da aka taɓa yi da kai. Duk wata kalma da ka taɓa furici da ita sai harshe ya yi bayani, zai yi bayani against mutum, ma'ana zai yi kai ƙarar ka, zai kai ƙarar mai shi kai afuwan zuwa ga mahalicci, an yi kaza da shi, an yi kaza da shi, lokaci kaza, duk Allah zai ba harshe dama ya wannan bayani. Haka nan hannu, in ka fara daga posting ɗin ne, a'a wani signing da mutum ya yi akan ƙarya, wata shaida ta zur da mutum ya yi shaida aka ce sa hannu, ya sa hannu, wasu kuɗin da sa hannu aka yi a kansu wanda kai ka san ba naka ba ne, ba da haƙƙi ba ne, duka wannan signature sai ya bayyana. Wallahi sai hannu ya yi bayani. Wata ƙarya ce, wata murɗa-murɗa aka yi aka karkatar da wani abu, a'a ƙuri'a ce aka lissafa ba daidai ba, aka ƙara ma wani, aka yi arin gizo, to a rubuta ma jam'iyya kaza kaza, duka hannun da ya wannan rubutun sai hannun shi ya yi bayani.
Babu ruwan Allah da cewa umarni aka baka. Idan a ofis ne aka baka umarni, ai za ka iya barin ofisin. Musamman abin da yake da alaƙa da haƙƙin wani, musamman abin da yake da alaƙa da mutuncin wani. So kai ka yadda ka kare mutuncin mai gidanka a hanyar kuma taɓa mutuncin wani. Ba a haka, alkail bi mikiyalain, awo da awo guda biyu, abin awo biyu daban-daban. Sai dai kai awo da abin awo ɗaya na adalci ko na zalunci guda ɗaya. Haka nan ƙafa za ta shaida, za ta yi bayanin duk abin da ka taka, duk inda ka taka ka je da ita. Shi yasa kar ka kuskura ka je inda Allah bai so ka taka, saboda kafar sai ta yi bayani, wallahi sai ta yi bayani. Amma idan ka je wani waje mara kyau da wata kyakkyawar manufa, Allah zai yi hukunci da abin da zuciyarka take ta kunsa, ko kuma bisa wata lalura. Amma mutum ya je yana so da sha'awar bari ya je wajen aikin asha, kafar za ta yi bayani. Shi yasa a wata ayar Allah ya ce al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Yau Allah ya ce a wani matakin ne akwai wani, kun san kiyama yanayi ne daban-daban, mawaƙif ne wa ahwal. Akwai inda za a yi magana, akwai inda ba magana, akwai inda baki zai magana, akwai inda ma bakin za a yi silin ɗin shi a rufe shi. To wannan ayar ta suratu Yasin tana magana inda za a rufe bakin ne ma. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim, sai hannu ya fara magana, zai baje kolin bayani. Wa tashhadu arjuluhum, kafafuwansu su bayani. Da wannan ayar ne malaman Qur'ani da tafsiri suke cewa ashe hannunka ba naka ba ne, kafarka ba taka bace, da naka ne ba za su yi shaida a kanka ba, sai dai su yi maka shaidar alkhairi. Amma da yake ba mallakinka ba ne, ga me su ya ba su umarni su yi bayani. Hakanan Allah subhanahu wataala ya ce wa yawma yuhsharu a'da'ullahi ila an-nar fahum yuza'un hatta idza ja'uha shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay wa huwa khalaqakum awwala marratin wa ilayhi turja'un وما كنتم تستترون أن يشهد عليكم سمعكم ولا أبصاركم ولا جلودكم ولكن ظننتم أن الله لا يعلم كثيرا مما تعملون وذلكم ظنكم الذي ظننتم بربكم أرداكم فأصبحتم من الخاسرين فإن يصبروا فالنار مثوى لهم وإن يستعتبوا فما هم من المعتبين. Akwai tashin hankali a cikin waɗannan ayoyi. Allah yana magana akan 'yan wuta da halin kakanikayin da za su samu kansu a kai a ciki. Allah ya kare mu, Allah ya kubatar da mu da mu da zuri'ar mu da 'yan uwanmu da malamanmu da danginmu da sauran musulmai gaba ɗaya. Allah ya ce idan aka bijiro da 'yan wuta, to kafin su gama gangarewa, to akwai inda za a yi bayani, za a ba harsunansu da ƙafafuwansu da jikinsu dama su yi bayani. Wannan wata azaba ce ta musamman. Mutum ya ji cewa ga wani ɓangare na jikin shi yana ba da shaida a kan shi, shaidar da za ta sa a kai shi wuta. Allah ya ce shahida alaihim sam'uhum. Ka ji a nan a ayar suratun Nur, Allah me ya ce? Yawma tashhadu alaihim alsinatuhum, harshe, wa aidihim, hannu, wa arjuluhum, ƙafa. An samu three organs ko gabbai guda uku. To a nan kuma sai Allah subhanahu wataala ya ce shahida alaihim sam'uhum, ji, wa absaruhum, da gani. To har sai aka ƙara wa juluduhum, har fata. Ya za a yi fata ta shaida? Ƙila an taɓa wani abin da bai halatta a taɓa ba da fatar. Ƙila jikin wata mace ce wacce haramun ce ga mutum ya taɓa, fatar sai ta yi shaida. Wa juluduhum, fata sai ta yi shaida. An sa rigar da an lulluɓe fatar da rigar da yake rigar ta haramun ce, fatar za ta yi bayani an sa mata rigar haramun. La hawla wala quwwata illa billah. Allah ya mana afwa. Shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum Sannan jin da mutum ya yi, ƙila ya ji abin da Allah ya haramta ji, to jin ne zai yi bayani ranar kaza ga watar kaza. Sai Allah bai ce shahidat alaihim adhanuhum ba, saboda al'udhun shine wannan fatar da kake gani, amma sam'u fa shi yana can ciki, jin ne. Ko da ba fatar ai akwai ji, saboda dama ba fatar take ji ba. Mun gane hikimar Qur'ani da aka amfani da sam'uhum ko? To jin zai yi bayani, ya Allah an ji kaza da ni, an ji kaza. Shi yasa bawan Allah mai jin abin da Allah ya haramta, kai makanka qiyamul laili wad duha wan nahari wal asr duka da qiyamul maghrib ma, ka daina jin abin da Allah ya haramta. Wanda kunnen shi ya ji Qur'ani ranar tashi a kiyama zai ba da labarin ga abin da ya ji. Wanda kunnensa ya ji hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kunne zai yi bayani. Wanda kunnensa ya ji hukunce-hukuncen addini zai yi bayani. Wanda kunnuwansa aka ɗumama su da kiɗe-kiɗe, shi ma kunnen zai yi bayani, zai yi bayani. Ai asali ba an baka kunnan din ka ji abin da Allah ya haramta ba ne, kunnan ba naka ba ne, me yasa za ka ji yadda shi abin da Allah ya baya so? To shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum, gani. Duk abin da mutum ya gani wanda Allah ya haramta, to idan zai yi shaida a kan shi cewa ya Allah ya ga kaza da ni alhali ka haramta kuma ba na so. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya tarbiyantar da idanuwanmu, ya ce kullil mu'minina yaghuddu min absarihim. Abinda Allah ya haramta maka karka kalla, matar da ba taka ba karka kalla. Matar ma aka tarbiyantar da su ga abinda yake akan haƙƙinsu na kulawa da abinda za su hango ko za su kalla. A nan kuma da aka ce ido zai yi bayani, kar ka ɗauka kawai abin da ya shafi mata da maza ne. A'a, ƙila wata rana idonka ya zama shaida wajen sainin akan haramun, to ai idan ya ga aikin da ba Allah bai so kuma da niyya kai, to shi ma idan zai yi bayani. Shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun. Babu mamaki ƙila ido ya iya faɗan abin da ba haka ba, kuma bai isa ba, zai faɗi abin da yake daidai. Amma kai yanzu ana so a nuna ma mai sauraro cewa wanda bai imani ba ko wanda ya aikin ashe za a yi mai ƙofar rago ne. Can ido ya sa shi a gaba, ji ya sa shi a gaba, harshe ya sa shi a gaba, ƙafa ya sa shi, fata ma fata za ta sa shi a gaba. To wannan ana baka bayanin abin da bai riga ya faru ba ne, amma tabbas zai faru. To ka shiga taitayinka ka gyara. Watara kulla ummatin Jafiya, kullu ummatin tud'a ila kitabiha al-yawm tujza ma kun al-yawma tujzauna ma kuntum ta'malun, hadha kitabuna yantiqu alaykum bil haqq inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun. Haka Allah ya ce, zaka ga mutane gungu gungu, Jafiya, yanki na mutane suna zubewa akan ƙorinsu saboda firgicin kiyama da firgicin hango jahannama. Kullu ummatin tud'a ila kitabiha, kowace al'umma, kowane yanki na mutane za a kira su, ku zo ku karɓi sakamakon ayyukanku gashi a rubuce. Sai Allah ya ce inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun. Ha, wai kun manta ne? Ai a duniyarku, rayuwarku, ai dictation kuka dinga ma mala'iku suna rubuta ayyukanku. Duk abin da kake faɗa yanzu, ni da nake wannan bayanin ana ta rubuta. Kai da ka ce Allahu Akbar an rubuta, ka ce subhanallah an rubuta, duka za a bijiro da shi. Shi yasa Allah ya ce ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Bawan Allah, duk sanda ka tashi magana, ka yi maganar da akwai yardar Allah a cikinta, ka yi maganar da ranar tashi alkiyama za ta zama ka shaidar alkhairi, ka yi bayanin da A zahiri kana sa ran in ka haɗu da wannan bayanin a matsayin aiki, zai zama ka murna a kabari, zai zama ka abin sha'awa in ka koma ga Allah. Kuma babu abin da yake da tayar da hankali irin mu al'umma halin da muke ciki, musamman abin da ya shafi harkan social media ɗin. Kaga idan gashi nan suna ta mana shaida saboda abin da muke kallo. Hannayen gashi nan ana tap tap tap, ana ta typing, ana ta liking, ana ta share, kana jin ba komai. Na akwai komai. Wa ma min katibin illa sayafna wa yubqi ad-dahru ma katabat yadahu fala taktub bi kaffika ghayra shay'in yasurruka fil qiyamati an tarahu. Mai hikima yake cewa duk wani mai rubutu za a yi wata rana, watan wata rana da rayuwarsa za ta ƙare. Amma wa yubqi dahru ko wa yabqa dahra ma katabat yadahu wajhan, amma zamani zai taskance abin da ya rubuta, ko kuma abin da ya rubuta zai ɗauki tsawon zamani yana nan da rai a bayan ƙasa. Sai ya ba da shawara, ya nasiha, ya ce a kul ka yi ƙoƙari kar ka rubuta abu wani abun da za ka rubuta sai abin da zai faranta maka rai ranar tashar kiyama. Kana da peji ne a Facebook, kana da Instagram account, kana da Twitter, kana wallahi kar ka rubuta komai komai sai alkhairi. Saboda wannan rubutun da ka yi kila ka manta da shi, yana nan za a bijiro da shi ranar tashi kiyama, za ka gan shi. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa wallahu ra'ufun bil ibad. Allah ya ce duk wanda ya yi wani aiki ranar tashi alkiyama, rai zaka ga tana in aka bijiro mata da munanan aikin da ta yi, sai ta riƙa burin ina ma da a ce proximity ko tazara tsakaninta da wannan aikin kamar tsakanin gabas da yamma ne, saboda tashin hankalin da take gani na ayyukan da ta yi. A taƙaice, mu kulla bakunanmu akan mutuncin mutane, mu kulla bakunanmu akan abin da za ka faɗa ka san ba daidai ba ne, ka kulla bakinka akan shaida wacce ka san shaida ba ta gaskiya ba ce ko shaida ta zo. Kar ka yadda ka sa hannu akan abin da ka san ba gaskiya ba ne. Kar ka yadda ka je kotu kai shaida, kai lauya, kai barista, kai wane ne, kai shaida akan abin da yake ba daidai ba. Wallahi shaida ɗaya ba ta gaskiya ba ta isa ta wurga mutum zuwa jahannam. Saboda haka ka kiyaye waɗannan ayoyin bayyanannu ne, shi yasa Allah ya ce wa anzalna fiha ayatin bayyinat. Yanda ka ji sannan haka suke, babu wani ƙaulani, babu saɓani, abin yake haka yake haƙiƙa ne. Ke ma mace ki kula da haƙƙin 'yar uwarki, kishiyarki, kar ki taɓa mutuncinta ba da haƙƙi ba ta ɓangaren maganganu. Miji ya kula da abin da maganganun da zai faɗa ma mata, mata ta kula da abin da za ta faɗa ma mijinta, aboki, maƙoci, haka. Duka waɗannan abubuwan da suke tare da mu gabbai jakadoji ne waɗanda za su isar da ayyukan da muke yi da su. Ya Allah, muna roƙonka don girman zatinka, don yalwar rahamarka, don jin kanka da tausayinka. Allah ka ba mu daman aikata ayyukan alkhairi waɗanda za mu ji daɗi idan mun haɗu da su mun koma gare ka. Ya Allah, ka sanya idanuwanmu da hannayenmu da harsunanmu su zama wakilan alkhairi gare mu. Ya Allah, ka sanya abin da za su ba da bayani a kan shi ranar tashi alkiyama a kanmu ta zama shaida ta alkhairi. Ya Allah, tabbas mun saba maka da harsunanmu, mun saba maka da idanuwanmu, mun saba maka da ƙafafuwanmu, mun saba maka da hannayenmu. Ya Allah, ka tausaya mana, kai mana gafara. Ya Allah, kai mana gafara. Ya Allah, kai mana gafara. Ya Allah, mun yi zunubai da yawa waɗanda wasu mun manta da su, amma kai ka taskance su, kuma za a bijiro da su ranar tashar kiyama. Ya Allah, ka tausaya mana, ka goge mana zunubanmu.
Ya Allah, kai mana gafara. Ya Allah, kai mana gafara. Ya Allah, kai mana gafara. La ilaha illa anta, subhanaka inna kunna min adh-dhalimin. La hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Allahumma ya rahman as-samawati wal ardi wa rahimahuma, ya ilahana wa khaliqana, اللهم إنك أنت الحليم فاعف عنا، وإنك أنت العفو فتجاوز عنا، وإنك أنت الرحيم فارحمنا برحمتك يا كريم يا عظيم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.